Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwan muku a wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ɗan kallon Huzaifan yayi yana so ya yi magana, sai kuma ya ja bakin shi ya shiru. Yana sake kwantar da kanshi a kan kujera tare da rintsa idon shi. Yana janyo numfashi da ƙyar. Ishaq ya ɗaga hannu a hankali ya ce, "Wallahi kada ka jefa kanka cikin matsala, Hafiz. Me wani abun damuwa da tunani cikin wannan al'amarin? Yarda da amintaka ce ta sanya muka mayar da kanmu 'yan uwan juna. Ni ina ganin dan ka kwanta da ɗaya daga cikin matanmu ba wani abun ba ne. Na tabbata Safina yanda take jin magana ta, ko me na umarce ta da shi, za ta amince da shi. Saboda haka ka yi shawara abokina, ka ji daɗin duniyarka. Ba wani aibu ba ne." Idanuwansa ya buɗe wanda suka ɗan rusuna kaɗan. Ya ce, "Ishaq, ban taɓa jin ina son kwanciya da wata mace ba, sai yau da Fadila ta tabbatar min da ni ɗin lafiyayye ne. Wallahi baka ji yadda nake ji ba a jikina. Amma babu komai, zan duba maganar ku. Na gode abokaina." Huzaifa ya bashi hannu suka tafa yana dariya. Ya ce, "Ko kai fa guy, yanzu ne zaka ga bambanci kuma zaka tabbatar da abin da muke faɗa maka dangane da wannan harka." Ɗan taɓe bakinsa yayi yana murmushi wanda ya tsaya iyakacin leɓɓansa. Ya ɗan ɗage girar shi, goshinsa ya tattare. Hannunsa ya kai kan ashtray ɗin da ke kan doguwar center table ɗin da ke gabansu. Ya ɗauki kwalin sigari ya zaro guda ya soka a bakinsa. Lighter ya fito da ita ya kunna ya mata wata irin wawar zuƙa. Ya lumshe idonsa yana feso hayaƙin tabar ta cikin hancin shi. Muryar Fadila ya ji tana cewa, "Mai, ga abincin nan fa, na shirya muku a dining." Ya wani buɗe idonsa da sauri yana kallon ta. Ita ma shi ɗin take kallo tana wani fari da idanuwanta. Ta ce, "Wai mai, me ya samu Hafiz ne na ga duk ya shigo sai wani salau-salau yake yi, babu kuzari a jikin shi?" Huzaifa na ƙoƙarin miƙewa ya ce, "Ke ce kika janyo mishi rashin lafiya, na haka sai ki bashi magani." ‘Yar dariya ta yi tana girgiza jikinta. Hafiz ya ji kamar ya shiɗe, ya kafe ta da mayatattun idanuwansa yana zuƙar sigarin shi. Ta ce, "Wai haka ne Hafiz, mene maka to?" Shiru ya mata kawai ya ƙura mata idanuwa. Huzaifa da Ishaq suka nufi dining suna magana. Fadila ta ɗan matsa jikin kujerar da yake zaune tana wani limshe idonta da wata irin murya ta ce, "Hafiz, mene maka? Mai ya ce wai ni ce." Ya ɗan ɗage girar shi yana kallon ta da ido ɗaya. Magana yake son ya yi mata sai dai ya kasa, kawai sai ya danna sigarin da ke hannunsa kan tire ɗin gaban shi. Sigarin ta mutu. Ya miƙe a hankali ya bar mata gurin. Hafiz mugun muskili ne, don wani sa'in magana ma wahala take mishi. Shi yasa bai wani saba da matan abokan nashi ba. Gaisuwa ce kawai ke haɗa su. Sai dai yau ya yi masifar shiga mugun yanayi dangane da matar abokinsa Huzaifa. Yana ganin matuƙar bai kawar da kwaɗayinsa ba a kanta, zai iya mutuwa don wani irin abu ne ke taso mishi. Fadila ta bi shi da wani irin kallo, gabanta na faɗuwa. Tana bala'in son Hafiz da son kasancewa da shi. Duk cikin abokan mijinta ta fi ƙaunarsa kuma tana so ya faɗa tarkonta, domin ta san matuƙar ya faɗa tarkonta to sai ya haukace mata kamar yadda Huzaifa da Ishaq suke yi idan tana tare da su. Mai saniya ne gurfane gaban mai gari suna magana. Mai gari ya gyara zamansa ransa a ɓace. Ya ce, "Mai saniya, ka tabbata wannan magana taka gaskiya ce cewar yarinyar ka Asiya ba cikakkiyar mace ba ce?" Mai saniya ya ce, "Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe. Wallahi ni ban sani ba sai da na koma gida bayan na faɗa wa matata abin da ya faru tsakanina da kai. Nan take tabbatar min da cewa yarinyar ta rasa budurcinta tun bayan wata gagarumar rashin lafiya da ta yi. Na tabbatar da maganar mai ɗaki na ranka ya daɗe, tunda ni ma na ga zahiri da idona. To shine na ce ba zan munafurce ka ba kan wannan lamari, zan faɗa maka gaskiya. Kasancewar a sanar da yaro idan ya ga zai aure ta a haka to shi kenan. Idan kuma baya so to zan yi kyautar ta ga duk mai so.
Sai ya biya sadaki kawai a ɗaura aure. Mai gari ya gyara zamansa kan kujera yana gyara zaman babbar rigarsa. Ya ce ina, ai yarona ba zai taɓa auren wannan yarinya ba mai saniya. Ka yi kyan kai da ka faɗa min abin da ke da akwai, baka munafurce ni ba. Yanzu idan na shiga gida cin abinci zan sanar da yaro abin da ake ciki, sai ya duba wata yarinya a cikin gari daidai da shi. Mai saniya ya ce wallahi ranka ya daɗe na so wannan al'amari, amma tun da haka ta kasance to babu alkhairi a ciki. Ya faɗa yana wurga idanuwansa yana kallon jama'ar da ke fada a zaune. Ya ci gaba da cewa saboda haka yanzu ni Ayuba mai saniya na ba da kyautar yarinyar ‘yata Asiya. Idan da wanda yake so a cikin fada to ya yi magana sai ya ba da sadaki a ɗaura aure. Alhaji Bawa mai kalwa ya maza ya ɗaga hannuwansa yana washe haƙoransa wanda duk suka cinye da dattin goro. Bakin ya yi dagaje dagaje, gefe da gefe duk abin goro. Ya ce mai saniya, ni Bawa mai kalwa zan auri wannan yarinya ga sadaki na. Ya ɗan gyara zamansa yana janye babbar rigar shi ya ciro kuɗi 'yan dubu-dubu guda bakwai ya ajiye a gabansa. Fuska a sake ya ce ga sadakin Asiya nan 7,000 don ta fi ƙarfin 5,000 a gurina. Duk da ka tabbatar mana da cewa ita ɗin ba budurwa ba ce, amma dai na san ba za a rasa wasu abubuwan ba tare da ita. Wannan dalilin ne ya sanya na ƙara 2,000 kan 5,000 ɗin. A take fada ta kaure da hayaniya don babu wanda ya taɓa tsammanin Bawa mai kalwa zai karɓi auren Asiya. Sanin da suka yi mutum mai kuɗi a cikin ƙauye kuma mai faɗa aji yana da gonaki da shanu masu yawa. Shi kansa mai gari wani lokacin sai da umarnin Bawa mai kalwa yake aiki a fada. Mai gari ya ce masha Allah Alhaji Bawa, muna taya ka murna da farin ciki, Allah ya sanya alkhairi. Hakika ka cancanta a yaba maka domin kai ɗin mutum ne mai taimako da tausayi. Yanzu idan ba kai ɗin ba waye zai yi wannan jihadin? Na haka kai mai saniya maza gurfana a gaban Alhaji ka yi mishi godiya bisa ga karamcin da ya maka. Mai saniya jikinsa yana rawa da mamakin al'amarin ya gurfana gaban Alhaji Bawa yana godiya. Haɗi da faɗin Alhaji na gode ƙwarai. Ka rufa mana asiri, na ji daɗin wannan karamcin. Mai gari ya ce yanzu abin da za a yi shine za mu tsayar da ranar ɗaurin aure gobe idan mun zauna a fada. Saboda haka kafin fada ta tashi kai mai saniya ka ba da 2,000 nan da ke kan kuɗin da Alhaji ya baka na sadakin ‘yarka domin a kasafta wa jama'a ladan ganin ido. Mai saniya jiki na rawa ya cire 2,000 a kuɗin ya ajiye gaban mai gari yana faɗin ranka ya daɗe godiya nake yi. Mai gari ya ce na sallami kowa fada ta tashi sai gobe idan Allah ya kai mu. Kowa ya miƙe ya zura takalminsa ya ƙara gaba. Mai gari ya kalli Alhaji Bawa da ke zaune a gefensa ya ce Alhaji ka karɓi auren yarinyar nan alhalin kana da mata huɗu. Shin sadaka za ka yi da yarinyar nan ko kuma ƙwarƙwara? Alhaji Bawa ya gyara zamansa yana wani murmushi. Ya bantari goronsa ya tauna ya ce yanzu yanzu ina komawa gida zan sauya ɗaya daga cikinsu in maye gurbi da 'yar gidan mai saniya. Haka kawai ina ji ina gani wannan garaɓasar ba za ta wuce ni ba. Yarinya ƙanƙanuwa irin wannan mai kayan more rayuwa. Na san idan na aure ta zan baje gumina kuma zan tada komaɗata. Dama shegu duk na gidan sun sakwarkwace kowacce da ka ganta kamar wata tsohuwa. Mai gari ya wata mahaukaciyar dariya yana sake gyara zamansa. Ya ce babu shakka maganar ka gaskiya ne Alhaji. Gaskiya sam tunanina bai kawo nan ba. Ni ma ina jin in sau wata daga cikinsu in samu 'yar ƙarama in gwangwaje. Mahaukaciyar dariya suka kwashe da ita suna tafa hannuwansu. Hafiz da ƙyar ya ci abincin da Fadila ta haɗa musu. Suka wuce gidan Ishaq. Nan ɗin ma bata sauya zani ba don ita ma Safina cikin matsatsin kaya take amma ba English wear ba ne, material ne wanda aka yi mishi ɗinkin banza. Duk sassan jikinta a waje. Gashi sam Safina ba ta da kunya. Sai ta dinga rungume Ishaq ɗin a gabansu tana masa soyayya hankalinta kwance. Hankalin shi ya yi masifar tashi matuƙa. Sallama ya musu ya bar gidan, dukkanin sun fahimci halin da yake ciki. Amma dai sun ba shi dama ya yanke shawara kan abin da zai fishe shi. Idan ya buƙaci matayensu za su lamunce masa, tunda duk harkar dama ta taimakon juna ce. Sun tabbata Duk ranar da ya aure shi ma zai mallaka musu tashi matar idan sun buƙaci hakan. A jigace ya shiga gidan, Momi da Farhana suna zaune a falo suna hira. Ya shigo ba tare da ya kalli inda suke ba. Ya soma hawa bene zai haura samansa. "My son," muryar momin shi ta dakatar da shi. Ya ɗan juyo yana kallon ta cikin yanayi na damuwa. Ya ce, "Momi." Ta tsira mishi ido tana kallon sa na minti 2 kafin ta ce, "Fushi kake yi ko?" Hannu ya ɗora saman goshinsa yana murzawa ya ce, "Momi, me ya faru zan yi fushi?" Ta ce, "Kan maganar mu ta ɗazu mana." Ɗan yamutsa fuska ya ce, "Momi, ba zan taɓa fushi da ke ba, wallahi ba na jin daɗi ne." Hankalinta a tashe ta ce, "Me ke damun ka?" Ya ce, "Ni ma ban sani ba." Ta ce, "To shi kenan, ka je ka kwanta, bari na kira Dr. Hisham sai ya zo ya duba ka." Ya ce, "Momi, na gode." Ya ci gaba da hawa saman domin isa ɗakin shi. Momi ta ɗauki wayarta ta soma neman lambar family doctor ɗin su. Sai dai wayar tana ringing amma ba a ɗauka ba. Rai a ɗan ɓace ta shiga kiran lambar mai gidanta. Yana ɗagawa ya ce, "Ga ni nan ina kan hanya, yanzu muka taso." Ta ce, "To yallaɓai, Hafiz bai da lafiya." Profesa Aliyu ya girgiza kanshi yana murmushi. Ya ce, "Wato kun haɗa baki da ke da shi ko? Saboda kun san idan na dawo zan yi muku faɗa akan abin da kuka aikata." Ta ce, "A'a wallahi ba haka ba ne. Ni kaina ban ji daɗin rashin zuwan Hafiz ɗaurin auren nan ba. Wallahi tun ɗazu na yi mishi magana, kaca-kaca ma muka yi da shi, shi ne ya fita. To sai kuma yanzu ya dawo jikin shi babu daɗi." Profesa ya ce, "Ko ma dai menene, ni ba zan yarda da ƙaryar wannan yaron ba. Yana so ya maida ni ƙaramin yaro ne kawai. Kullum idan ya san ya yi mini ba daidai ba sai ya shirya ƙaryar rashin lafiya. Yanzu ina Kano ina Kaduna. A ce ana auren 'yar babbar amini na da ke kanki kin sani, amma Hafiz ya kasa halatta. Haka ina kallon yaran abokaina suna zuwa, amma banda Hafiz. Ai ya nuna min iyakata." Ta sassauta murya ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah. Kada ka ƙullace shi, ka san halin Hafiz sarai. Ba shi da son jama'a, ga shegen muskilancin tsiya. Duk da na san abin da ya ɗin bai kyauta ba, amma ka yi mishi uzuri saboda halayyarsa." Ya ce, "Shi kenan na yi mishi Allah ya ce shi kenan na yi mishi. Allah ya sa shi ya bar wa'innan halayen nasu don ba su da kyau ko kaɗan." Ta ce, "Yanzu na kira dakta, wayar na shiga amma bai ɗauka ba." Ya ce, "Maybe yana da marasa lafiya ne, bari yanzu zan kira shi." Ta ce, "Okay." Kashe wayar ta yi ta miƙe ta nufi saman Farhana. Ta bi bayan ta duk jikinsa a sanyaye. Kwata-kwata ba sa ƙaunar ɓacin ran Hafiz ɗin. Idan kuwa ba shi da lafiya dukkaninsu hankalinsu tashi yake yi. Cikin wani irin yanayi Momi ta same shi ya yi shame-shame a kan gadon shi, yana fitar da numfashi sama-sama. Ko da ya fahimci an shigo ɗakin sai ya maza ya janyo bargo ya rufe jikinsa haɗe da takure kansa. Jikinsa ya shiga kyarma yana haɗa wata uwar zufa. Hankalinta a tashe ta isa inda yake. Bargon da ke jikinsa take ƙoƙarin janyewa yana sake riƙe shi sosai a jikinsa, baya so ta ga yanayin yanda yake ciki. Farhana ta soma kuka tana faɗin, "Bro, me ya same ka?" Buɗe idonsa ya wanda suka yi jawur, ya riƙo hannuwanta murya na rawa. Ya ce, "Baby na, ciki na ne." Momi ta koma falo da sauri ta ɗauki wayar ta sake kiran dakta. Lokacin yana kan hanya ya ce, "Ga ni nan zuwa Hajiya." Wayar ta kashe da sauri ta koma ɗakin nashi. Har yanzu Farhana na zaune kusa da shi ya riƙe hannunta. Sai rintsa idonsa yake yi. Ita kuma sai kuka take tana ta yi mishi sannu. Zama ce kusa da shi tana tofa mishi addu'a, hankalinta ya tashi da rashin lafiyar ɗan nata. Ya ce, "Momi, cikina ne ke ciwo da marata." Cikin rawar murya ta ce, "My son, yi haƙuri. Dakta gashi nan yana hanya." Kira ne ya shigo wayar ta, ko da ta duba da Hisham ne. Ta ce, "Farhana, je ki shigo da shi." Farhana ta miƙe da sauri ta fita. Minti 3 suka shigo tare. Dr. Hisham ya ajiye jakar shi a gefe yana kallon Hafiz ɗin ya ce, "Sannu, me ke damun ka?" Momi ta ce tun ɗazu yake murƙusu, wai cikinsa ne ke ciwo. Ya ɗan tsuguna yana ƙoƙarin yaye bargon da ke jikinsa. Hafiz ya riƙe tamau idanuwansa a rufe. Dan ya ƙi kallon Dakta ɗin ma. Momi ta ce, "Wai menene ne sai faman runguma bargo kake yi? Ka buɗe jikinka mana, sai zufa kake ta yi." Dakta ya kalli Momi a natse ya ce, "Hajiya, za mu yi magana da shi yanzu." Momi ta ce, "Mu ba ku guri kenan." Dakta ya ce, "I."
Momi ta miƙe jikinta duk a sanye suka fita ita da Farhana. Dr. Hisham ya ce, Hafiz, ka san abin da ke damunka. Ya ɗan buɗe idanuwansa yana kallon shi a natse ya ce, na sani. Dr. Hisham ya ce, menene? Kai tsaye ya ce, buƙata ce ke damuna. Dr. Hisham ya ce, very good. Kallo guda ne maka na gane abin da ke damunka, sai kuma kake sake tabbatar min da gaskiya. Ganin yadda kake rungume da bargo ba ka son ka janye don momin ka kar ta ga abin da ke faruwa. Shiru ya yi wa Dakta ɗin. Dr. Hisham ya ci gaba da cewa, zan ɗora ka kan magani wanda zai taimaka maka. Amma fa solution a nan shine ka yi gaggawar yin aure, nan shine mafita a gare ka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.